Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin saƙon gaggawan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya aiko zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin kuwa ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar kuma ya ji ya aiki da shi. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar daga bakin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ta zamto ƙasa abin kwatance, sakamakon yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sauya ta ya kuma kawo ci gaban da ya kamata a ce har yanzu ana tunawa da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka duk wanda yake cikin faɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san cewa akwai wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashen waje irin su Faransa da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai kuma a halin yanzu shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi magana a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma abubuwan da ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san da shi. Hakan ne ya sa a yanzu haka ya fito ya yi maganganu masu mahimmanci a dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara daga bakin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, domin ka saurara ka ji abin da ya bayyana a dangane da saƙon, kuma ya kamata a ce ka ji ka tura wa na gaba. Mu dai yanzu haka ga cikakken rahoton, ka saurara, amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana a subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Yau gashi Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ikonsa da hikimarsa ya sake dawo da mu a nan fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Shugaban ƙasa, barka da yau, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gashi yau Allah ya sake dawo da mu a nan inda muka zo domin tattaunawa da ku akan halin da ake ciki ƙasarmu yau dangance da sha'anin tsaro, ina aka kwana, ina aka tashi, wani irin ci gaba aka samu a cikin sha'anin tsaron ƙasarmu tun lokacin zuwan wannan majalisa ta ceton ƙasa da kuke jagoranci a yau. A nan tambaya ta ita ce, me ke faruwa ne duk da cewa mu yau 'yan Nijar ilahirinmu gabaki ɗaya mun so mu fahimtar irin ja'in ja'in da ke tsakanin ƙasashen duniya wajen a yi kashin dankali, shine manya su taushe ƙanana wajen neman arziki na daudar duniya da dai sauransu. Cikin wannan tahiyar sai muka fahimci cewa abin da ya kamata ga ƙasarmu shine jami'an tsaron ƙasarmu a ƙara musu ƙwarin gwiwa da fasahohi na yaƙi na gugurmaya saboda su ƙara tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da ma yankin Sahel gaba ɗaya. Wata fahimta da muka yi kuma ganin cewa ƙasar Faransa an tusa ƙeyarta daga ƙasarmu ta bar ƙasar, ya kamata a ce ta samu kyakkyawan darasi wanda zai ba ta damar ta bar mu mu yi jagorancin ƙasarmu cikin mutunci, cikin walwala, kan tsari wanda mu 'yan Nijar muka tsaba ma kanmu. Amma kash, Sai muka yi ta ganin akwai waɗansu abubuwa da suke ta sunno kai na wasu makirci da wasu manaƙisa da dai sauran abubuwan da yau ƙungiyar CEDEAO da ta kasance karen farauta na Faransa ita ma ta shiga cikin wannan tahiya, ana nema a gurɓata mana tsari da mu da AES da muka kafa. A yau shugaban ƙasa, muna so mu ji wani irin karatu kuke ma duk waɗannan al'amura da suke faruwa dangance da sha'anin tsaron ƙasarmu da ake so a hana mu mu zamna lafiya don mu samu mu gudanar da ayyuka na bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ya kamata a matsayinmu mu yi ma Allah godiya bisa kai da baiwar da ya ba Nijar. Mu yi ma soja na Nijar jinjina bisa kai ga aikin da suke nan suna isar da shi, wani lokaci sai ya kai su ga rishin rayukansu, amma bai sarar da su ba sun ka bari ko sun ka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi duka 'yan ƙasar Niger da 'yan ƙasar AES da sun ka yi rishin rayuwa bisa kai ga wannan makirci da an ka ƙulla muna. Makirci na kawo tashin hankali don son abin duniya, don a maida mu kamar wadda ka gayi kashin dankali. Ƙasashen Turai da sun ka saba kullum su ci gaba da yi muna aikin cin amana, rishin imani ko da ba su gadi imani ba, da rishin adalci. Muna kaiwa ta'aziyyanmu ga 'yan uwanmu waɗanda duk sun ka rasa ubanninsu, uwayensu, matansu, ƙannansu, ɗiyansu, soja ne ko farar fulla ne na cikin ƙasarmu Nijar da na ƙasashenmu na AES. Allah mai rahama mai jinƙai ya karɓe su da rahamashi.
Amin summa amin.
Abin da ke ga wakana ba wani abu ba ne. Nijar, kan Nijar kuma Mali da Burkina sun ce ma France, abin da kin sata ya isa, ta yi kici. Ban cewa ta yi kisa Allah ya sa mai albarka, tun da ba a fata Allah ya sa mai albarka ni kai ba. Amma ta tai ta ci wanda ya yi sarwa. Mu kuma 'yan ƙasa da mun ka gane kare lahiyar ƙasanmu, tsaron ƙasanmu nauyi ne da ke bisa wuyanmu. Daga yau mu za mu ɗauka wannan nauyi, sai dai mu roƙi Allah kullum ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da nasara cikin cika wannan nauyin da mun ka ɗauka.
Amin ya rabbi.
Amma a yi tsammanin Faransa ta dibe mu da idon rahama ko da wasu ido na imani na adalci, mance baya ne. Mu kuma ba mu mance baya. Mun san tarihi wannan, Allah ya ba mu baiwar sanin tarihinmu. Mun san da ina mun ka hito, mun san da tun yaushe mun ka hito iyakar gwargwado, mun san da abin da muke buƙata, abin da ƙasanmu ke buƙata, mun san abin da 'yan ƙasanmu ke buƙata.
Na'am.
France ita ce fa Faransa ba ta sauya ba, wadda ta yi muna milkin mallaka, inda na ba da ɗan kwatamce kaɗan tsakankanan Dogon Dutse da Ƙwanni da zuwa gaban Ƙwannin nan har a kai Ɗan Kwari, ɓannar da sun kai fiye da ɗan ƙasar Nijar na yanzu, tun da milkin mallaka ne, fiye da 12,000. In kun ji wani la'anatacce da aka ce ma Paul Voulet, Sun ka kashe. Ya kai tsakankanin Konni da Dogon Dutse, mata da yara ƙanƙana sai su yi masu rataya ta ganganci wadda ba su sukewa su mutu. Ganin suka ma in sun suke sun mutu sun yi musu adalci. Sai su rataye su da ransu, ƙahahunsu ba su taɓa ƙasa. Sa'an nan daji ne cike da kura da wani zaki da babu irin namun dajin da babu. Su zo suna cin ƙahahun 'yan adam 'yan ƙasanmu na Niger, sai sun mutu suna rataye. Kada an rataye an ɗarme ma hannuwa, ɗarme ma musu hannuwa suka yi ta baya, su rataye su ga gaba, su bar su ga ƙirji haka suke rataye su, su bar su. Mutum 12,000 sun ka kashe Faransa wannan ita ce yau za mu jibin ta sauya.
sha azaba sosai. Ba zai yiwu ba.
Vule da ya zo wannan ba shi ne karan kanshi ya taso ba ya zo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda rahotannin suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan labaran da suka saurara da kuma maganganun shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda ya fito ya yi. Kuma kai ma na san cewa mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da wannan rahotannin da ka saurara a kan shugaban ƙasan da ya fito ya magana. Kuma na san cewa dole akwai shawarar da za ka ba shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake tafiyar da mulkin tsarinsa na ƙasar jamhuriyar Nijar. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.